Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri na Kainuwa Dashen Allah ba dashen mutane ba. Kun san dai wannan shiri mukan ɗauki mutane ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu baiwa a wannan duniya tamu, in ma ta ɓangarori daban-daban, siyasa, tattalin arziki, sarauta, ilimi da kuma sauransu. Wannan tasha ta Bakandamiya TV yau ta yi tattaki ne har a birnin Mbanga, an take tazarar kilomita 60 daga birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Duwala, anda muka zo za mu tattauna tare da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Duwala, mataimakin ƙaramar hukumar Banga a nan birnin na Banga, shine Alhaji Muhammadu Awal, wanda kuma shine mataimaki na biyu, sannan cikakken ɗan siyasa ne a wannan birni na Banga. Birnin Banga dai tsohon birni ne wanda ya jima, saboda haka duk waɗansu wanda suke harkoki daban-daban sun san ina ne birnin Banga, sun san kuma Hausawa sun jima a wannan birni tun shekaru aru-aru da suka gabata. To insha Allah da in ku biyo mu sannu a hankali za ku ji tarihin wannan gari a bakin shi mataimakin shugaban ƙaramar hukumar na Banga a daidai wannan lokaci, Alhaji Muhammadu Awal. Salamu alaikum, Alhaji Muhammadu Awal.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, godiya ga Allah yake.
Yau gashi mun tattaki mun kawo maka cappa har gidanka a birnin Banga.
Ni nake godiya da yawa.
To madalla.
Haka ne ba mutum zai zauna ba zai shirya wani abu ba, sai Allah ya turo masa ta wace ɓangare daban da bai tunani.
Haka ne.
Ban yi tunani yau za ku kawo mini ziyara ba, ina zaune sai ga ku ɗungurum. To amma namijin mutum kam inda yake zaune ya zauna da shiri ne, kamar yadda mutum zai zauna da shiri zai mutu.
Haka ne.
To haka mutum ma duk mai siyasa, babban mutum ya zauna da shirin ko 12n dare ne baƙo zai faɗo masa. Kuma in baƙo ya faɗo masa ya samu ruwa ya bashi ya sha.
Kuma mun sha.
Kuma kun sha.
Ai, mun gode.
Alhamdulillah, ni ne da godiya.
To madalla, ka san Bahaushe abin da ya gada kenan.
Insha Allah.
Kara.
Insha Allah.
Kuma duk gidan yanda Bahaushe yake yakan samu masauki ko cikin dare ne, shi ya ga baƙo ya zo masa. To mun gode da tarban da aka yi mana.
Madalla.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na ɗan siyasa matashi a wannan ƙasa na Kamaru, a wannan gari na Banga, a wannan gari Allah ya halicce ka?
Eh, insha Allah, gidan da muke zaune nan gidan mahaifina ne.
Allahu Akbar.
Kuma mu 11 ne, amma biyu sun wuce, mu tara ne yanzu.
Kuka saura.
Muka saura kuma muna raye.
Na'am.
Kuma a wannan gari aka haife mu mu duka. Kuma a nan gari muka girma. Ko da yake su duk sauran nawa, duk 'yan uwan suna wani
garuruka daban. Kowa dai an tafi neman rayuwa.
Ni ma na fita amma na dawo. Da yake uba ya ce, baba ya ce ba zai zauna shi kaɗai ba, sai na zo na zauna a gefensa.
Allahu Akbar.
To bayan zama a gefensa Allah kuma ya masa rasuwa. Yanzu dole sai muka yi irin na Garfawa. In ba za bar gida ba kowa ba.
Haka ne.
Aka ce to kai ka zauna a gida ka riƙe gida.
Allahu Akbar.
Domin nan masarauta ne. Shi sa ni na zauna na yi komai a nan a masarauta.
Na'am. To gashi sai kasance kuma kai mataimaki ne na biyu a wannan ƙaramar hukuma ta Banga.
Na'am.
Ya aka yi ka zo ka shiga harkokin siyasa?
Eh, wato aka ce akuya ba za ta haifi kura ba.
Ainihin shi ubanmu ɗan siyasa ne.
Allah.
Ya zama kansila a wannan gari sau biyu. To kaga a duk yara dole ni Allah kuma shi ni na ɗauki kafansa. Da yake na zauna da shi, shi yana nuna min waɗansu abubuwa. To shi na shiga cikin siyasa ga baki ɗaya. To dama ni da na shiga siyasa shi ina roƙon Allah ne ce in Allah yadda ni ne farkon Bahaushe da zan zama a nan mataimakin karamar hukuma ko kuma babban ma.
Haka.
Eh, ni Bahaushe ni ne farko, kuma na yi ta addu'a, Allah shi ya karɓi addu'a.
Duka za ka iya nema.
Zaɓen 2013 da aka yi.
2013.
Eh, da aka yi, ni kansila ne. Ban shiga ciki ba.
Baka shiga ciki ba.
Ana tafiya wata 6, shi mataimaki na farko shi Allah ya ɗauki ransa.
Ya karɓi abin shi.
Ina zaune, sauran manyan gari su a nan gidan suka shigo suka ce to ba mu ga wanda zai ɗauka ban ba kai ba. Na ce kun yarda ɗauka? Suka ce mun yarda ɗauka. Sai muka je aka je zaɓe, shi na ɗauka. Kurun na faɗo, ina ɗauka, ina tafiya Saudiya ta haji na na farko.
Ka je ka gode wa Allah.
Ina ɗauka, bayan Saudiyan Allah ya ban ɗa.
Allahu akbar.
Shi kuma kun ga Allah ya yi min kyauta lokaci ɗaya.
Lokaci guda.
Na tafi na dawo, aka rantsar da ni, na ɗauka, na tafi. Yanzu ana zuwa zaɓe na biyun nan aka ce ai ba wanda zai ci gaba da aiki a wurin. She ni. Wanda muka yi aiki da su na farkon wancan mandat ɗin su sun tafi. Amma ni aka ce zan ci gaba domin ina aiki sosai.
Allahu.
Shi sa ka ga na zauna, amma shi na ɗauki mataimaki na biyu don sauke wa kaina wani wahala, domin mu musulmai ne. Mu tuna kuma cewa Allah zai mana tambaya. Hakkin da ya ba mu, hakkin talakawa a kanmu. To wani abin kaga zai take hakkin talakawa, to kai ka guji wurin.
Ka yi taka tsantsan.
Ka yi taka tsantsan, domin kai musulmi ne. Sai na ɗauki wannan na biyu.
Haka ne. Kasancewan ka zama ɗan siyasa ko kuma ka ɗauki ka bi kafan mahaifi a ɓangaren siyasa. Shin Hausawa za su kai kamar shekaru nawa a wannan gari na Banga?
Eh, wato bayan 'yan ƙasa, wato masu ƙasan, waɗanda suka fara zuwa nan, Hausawa ne, ba Garba ba ne.
Eh,
Yau ya yi shekara 100 da kusan 63.
Hausawa na kafe a wannan.
Hausawa na kafe, domin da suka zo ba a cikin gari ma nan suka zauna ba, wani ƙauye ne. Kakanninmu da suka zo a wannan ƙauye suka zauna, suna truck, abinda ake mutanen Najeriya sun zo su saya su kawo nan.
Cinikin ba ni gishiri gishirin ba
Cinikin ba, yawwa, yawwa, a wannan ƙauye ana kiran ƙauyen Mundek.
Na'am.
To da suka fito Mundek kuma sai suka je zangon Hausawa. Lokacin babban hanyar nan babu shi. Shi kakanmu Ahidjo, tsohon shugaba, shi yake bashi impôt nan.
Eh, ana takardan haraji.
Takardan haraji ya sayar. Ahidjo da kansa yake bashi. Lokacin ne ya fito nan hanya, gidan nan da kake gani, ya fito hanyar nan, shi aka ƙera wannan babban hanya. Lokacin Makiza na nan.
Eh.
To kaga shi yasa in za a yi maganan Hausawa a nan a Kurmi, a Banga ake fara magana.
Bayan shekaru 160 da suka gabata, kuma wani irin ƙalubale kuke fuskanta tsakaninku da abokan zama wanda ke ba musulmai din ba? Suna kuna samun cikas, musamman yanzu yadda kake dare akan wannan kujera na siyasa wanda yake za a yi kallo a ce ai kai Bahaushe ne, bai kamata ka zama ba, amma kuma gashi su da kansu suka neme ka, kuma mahaifinka ma dama ya taɓa zama wanda yake ba da shawara a ƙaramar hukuma. Ba ka samun wani ƙalubale a wajen su?
Eh, wato wani abin za a ce mutuwanka daga ƙarƙashinka yake fitowa. Su ainihin waɗanda ba musulmai ba, ba 'yan uwa ba, su ba su da matsala da Hausawa.
Na'am.
Inda Bahaushe yake suna ba shi girmansa, domin sun san shi yana da jijiya a nan.
Haka.
To amma Bahaushe na da abu ɗaya. Bahaushe duk inda ya zauna akan gobe zai tafi ne.
Tunaninsa kenan.
Tunaninsa. Kuma koma ba akan gobe zai tafi ba, ya ɗauki wannan tunani na musulunci cewa gobe ko anjima zan mutu. Don haka shi ba mai riƙe abu ba ne, ba mai tariya ba ne, ba mai kaza kaza ba. To yanzu zamana a nan sai ana cewa me yasa Hausawan ba su da yawa? Domin yawanci Hausawan ɗin duk sun rasu, duk 'ya'ya kuma sun je birni, babu Hausawa masu yawa a nan Banga.
Wanda suke zaune a
Wanda suke zaune a nan gari, amma gidajen iyaye na nan.
Gidajen iyaye kuma sukan zo su
Sukan zo. Daga an ce akwai abu a Banga, Hausawan na zuwa, yaran na zuwa. Suna zuwa.
An je neman rayuwa.
An je neman rayuwa.
Haka.
To amma mu kuma da muka saura a nan, mu kuma muka ce ba inda za mu je. To amma shi ana ce me yasa shi wannan Bahaushe Shine a nan gaba, ba mu ba. Wato su irin mutanenmu na arewa masu zuwa su neman rayuwa su ba, amma suna son su tozarta mu, suka ce mu guda nawa ne, ya za yi nu?
Su suwa kenan? Masu zuwa nan. Wanda suka zo nan cirani. Cirani. Eh.
To ba su san kuma Allah ɗaya yake ba. Komi ƙanƙantan mutane, in Allah ya ce waɗannan, kaga kamar a Saudiya, in na yanke magana, kaga masu makullin ko mabuɗin Ka'aba, ai ba kaga ba babban family ba ne.
Ba babban family ba ne.
To amma har yau su ne suke da wannan mabuɗi. To suna ce kaza kaza, to amma da yake Allah ya riga ya zaɓen sa, ya ce ni ne, to ina nan a haka, sai dai su yi haƙuri. Abin da Allah ya sanja kuma in Allah ya sanja wani lokaci za mu gani.
Tun da yake ka ce matsaloli daga mutanen gefenmu ne, tun da yake ba Hausawan ne suke zuwa su je su kawo maka wasu matsaloli ba.
Haka ne.
Wannan abokanan zaman, shin sukan biyo ka domin baka wani shawarwari ko kuma neman wani tunaninka?
Eh, ka san aka ce tsintsiya a taro a haɗu a share wuri ɗaya. Ka san aka ce a cikin buhun wake akwai waɗansu da suka rurrube, amma akwai masu kyau.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To a yau a yi sun ɗin da yawa suna zuwa. Ka san ni zuciya Allah ya ban zuciya.
Mai kyau.
Don ka zage ni ba za ka zo neman taimako ba taimaka ba, amma musulmai a garin nan wanda zai ce ban taimaka masa ta hanyar gwamnati ba, ƙarya yake. In dai ya zo, ko da ba ma shiri bai so nan ɗin, amma in ya zo ya kawo kukansa, zan yi duk abin da zan yi ya samu ci galaba akan wannan abin da ya zo da shi. In takarda ne za yi sayi, wani sa'i ma in yi sa'in ya ɗauka in kai masa gida.
Kai da kanka.
Eh, in ba su. Ba wannan babu wannan suna.
Na'am.
Inda ko wani information da ya danganci musulmai muka yi sallah, shin tashin yi magana ce gashi gashi, kowa kuma ya san yadda zai tsaya domin abu kaza shine kaza, amma ya saura a tsakanin mu, kada ku yi kamar na gaya muku.
To madalla, nan kuma ta ɓangaren sha'anin ilimi.
Na'am.
Wace gudunmawa kake kawo wa yara matasa wa masu tasowa a wajen kwaɗaitar da su na ɓangaren ilimi, karatun zamani da kuma na addini?
Ilimi. Na'am. Ka san aka ce ƙauye ƙauye ne. Ƙauye kuma akwai matsala.
Haka.
Zancen za mu soma ta ilimin Islamiyya. Makaranta a ƙauye yana da wuya. Domin yawancin manyan malamai a birni suke, domin su ma kuɗi suke nema.
Haka ne.
To amma me na yi da na ga cewa akwai matsalan makaranta nan? Akwai wani kun san shi a Douala. Ya suke kira Bul ne, Bul ne waye. Na ɗauko shi yana zuwa karanta Sani Bul.
Sani Bul.
Masha Allah. Yana zuwa ranar Juma'a, Asabar, Lahadi har Litinin ya koma. Ya karantar da yara, ya karantar da manya, ya karantar da mata. Ina biyan shi kowane wata. To wannan na ɗauki nauyin muka soma haka wurin wata 5 ko 6. Sai aka samu wani ɗan tangarɗa shi na dakatar da shi. To amma a tafiyar da muke yanzu akwai wani ɗan Bamenda da muke magana da shi. Zai zo ya zauna a nan ya kama wannan wannan aiki.
Wannan aiki na karantarwa.
Akwai ƙananan makarantu kam, amma wannan makaranta da muke faɗa irin makaranta ne na sa ilimi sosai.
Na'am. Eh, a zamanance.
Na yawa, to shine nake wannan ƙoƙari.
Na'am.
Wancan kuma ko shashin
Ilimin zamani?
na zamani muna wannan ƙoƙarin domin a kowane shekara muna haɗa gasa, shin ce gasa, kuma duk wanda suka yi ƙoƙari da waɗanda ba su yi ƙoƙari ba muna ba su kayan makaranta kuma muna bin su sosai.
Eh.
Kamar a lycée aka ce duk yaran musulmai mata su yi aski. Tsayuwa ne tsayuwan daka har Douala na je domin kada aske wa yaranmu mata kai. Kuma na ci galaba aka ce to sun su soma sa himar baƙi.
Na'am.
Amma duk wanda ta zo can in dai ta ce musulma ne, shi ta dawo wurina na ba da takarda cewa na tabbata musulma ce tukun za a bar ta, ba za a yi mata aski ba.
Na'am.
To kaga wannan shashi ma muna ƙoƙari.
To a yanzu tun da yake kuna ƙoƙari ta wannan ɓangarorin, yaya ana tafiya ilimi mataki mai zurfi a wannan gari?
Eh, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ka san na ce maka ƙauye ne. Muna da wani niveau da muka tsaya nan ba za babu ci gaba, dole shi sun je birni.
Na'am.
Amma a nan kam duk yaran makaranta, domin ni kaina ban san adadin yara nawa na biya wa makaranta ba. Ina yawo, eh, she in gansu a anguwa.
Kai da kanka.
Me yasa ba kwa zuwa? Baba ya ce bai da kuɗi. Sai in ɗauke su in je in biya.
Amma ba biya ba ne, ina gaya wa iyaye, ba biyan makaranta ba ne matsala. In suna makarantan a sa ido a kansu, su bibiyan su me suke yi a makaranta.
Bibiyansu.
Kullum yaro ya dawo makaranta a duba me yayi. Ba kurun an biya makaranta ana bashi makala da safe shikenan an gama. Ƙarshen shekara ce ka wuce ko baka wuce ba, wannan ba a taimaka wa yaro ba.
A wajen samarwa matasa aikin yi, ranka ya daɗe, ana ƙoƙari ta wannan ɓangaren saboda kar a samu yara da wajen masu shaye-shayen mugayen ƙwayoyi da kuma sace-sace da sauransu?
To alhamdulillah, zancen shaye-shaye mu a nan da sauƙi.
Na'am.
A nan kam da sauƙi. Eh, zancen kuma samo wa yara aiki muna ƙoƙari, ba aikin dai babu da yawa. Amma ɗan wanda yake nan kaɗan muna ƙoƙari da shi. Kaga kamar ni ina da kamfani na. Ina da kamfani na da yaran musulmai wurin huɗu. Ko da yake babu gaskiya a tsakaninsu, amma musulmai ne dole a yi da su. A wani fannin kuma kamar shashin yashi, wurin fitar da yashin nan na sa yara guda biyu. To a kasuwa ta shashin Mary na yi naƙi, domin za ka sa ɗan musulmi in ya ɗauki kuɗi ya cinye, ni ne zan yi sayi, dole ne zan biya.
Kai za ka biya.
To yaran mu kuma na san su amma na ƙi sa su a can. Amma akwai guda ɗaya da yake zuwa gefe na ya ce don Allah samo masa. To ina duba hankalinsa tukunna, ina tunani a kan shi.
Kana tunani a kan shi. Mm.
Domin su da muke sawa aiki yau in ba ma nan gobe su za su riƙe gari. Su Hausawan.
Mm.
Su Hausawan. Domin ba na cewa Hausawa, na ce Hausawa mu a nan ana ce Yawusa.
Mm, haka ne.
Hausa Fulani ne da Hausawa duk dai masu sallah Yawusa ake kiransu.
To amma abin da ke son tambaye ka, ranka ya daɗe, ɓangaren siyasa akwai yara da kuka riƙe hannunsu domin jan su gobe idan ba kwa nan su maye gurbin ku, tunda ka ce?
To haka muke kira. No. Insha Allah, insha Allah suna nan.
Mm.
Suna nan wurin guda uku. Ka san zancen siyasa ba kowa ba ne yake so.
Haka.
Kowa ya ga cewa siyasan nan babu amfani, babu amfani, amma duk abin da ka yi haƙuri za ka samu ribansa gaba. Ba yau ake cin riban kasuwa ba. She ka yi kasuwa sosai gobe she ka samu ribansa.
To ranka ya daɗe, idan har yara suna ce bai da amfani, in suka kalle ka za su ga cewa kaman akwai wani romo da ake ɗiba a siyasa ko?
Akwai wanda muka riƙe hannayensu. Eh to in suka kalle ni amma kuma su tabbata cewa Allah ne yake ba wa kowa komai.
Eh. Haka.
Kuma Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Allah na tare da duk masu haƙuri.
Mm. Mai haƙuri, masu haƙuri, na'am.
Ni ba siyasa ba ne kawai ba, ni ɗan harka ne.
Eh.
Bayan siyasa ina harka na, domin wani zai gani kaman inda nake nan siyasa ne yake ban duk abin da nake da shi.
Mm.
A'a, in dai siyasa za ka yi ka zauna, to ranan akwai ranar da za ka tashi abin da za ka ci ma za ka rasa.
Mm. Na'am.
Domin kai ɗan siyasa kullum zuwa ake tambaya a wurinka.
Mm.
Kuma in baka bayar ba gobe in ka je tambayan su wani abu za su ce ai mun zo wurinka baka ba mu ba.
In ka je tambayar su ƙuri'ar su kenan.
Yauwa, kaga dole kai a lokacin da aka zo tambayan buƙata za ka samu mutum ya yi samu mutuwa zai zo ya ce don Allah ina neman taimako, dole ka bashi.
Mm. Mm.
Eh, dan wannan na ciwo yana so ka bashi. A'a ban yi cefane ba yana son ka bashi. Anna da musulmai duk ɗaya ne.
Haka ne. Mm.
Don haka a kowane lokaci ya zamana kana bayarwa. To in ka tashi magana to shi a jika. To in aka jika kaga cewa an ɗaukaka ka kenan.
To ranka ya daɗe, ai irin wannan magana muke so saboda matasa su fahimci cewan siyasar nan ta wani ɓangare abu ne, siyasa takan kare harkokin mutum, takan kare kuma dukiyar mutum, takan kare mutum da shi kansa. Saboda in ba a siyasan, a yanzu mu ɗauki misali a kan manyan 'yan siyasa na duniya kamar Donald Trump, ai babban mai kuɗi ne na duniya. In muka ɗauki kamar shugaban ƙasar Benin, a Benin babban mai arziki ne. Amma sun koma ɓangaren siyasa. Ka yi koyi da irin waɗannan ne ka je ka shiga siyasa?
Eh wato kamar da na gaya ma ɗazu ba mu shiga siyasa don neman kuɗi ba.
Mm. Don kare dukiyanku da martaban al'ummanka kenan?
Yauwa, na farko na ƙarshen da ka faɗa shine a gaba ma.
Na'am.
Martaban al'umma.
Na'am.
Domin yau duk inda musulmi yake a duniya a baya yake.
Mm.
To a nuna wa duniya cewa shi musulmi Bahaushe zai iya zama a gaba.
Mm.
Akwai wani ɗan uwanmu Allah ya masa gafara, Abdullahi Ba, ya ce ku zama tsakanin masu sa dauɗa a falangato, kada ku zama a cikin masu wankewa.
Eh. Mm. Mm. Wato ku sa dauɗan a wanke muku.
Yauwa, a wanke mana, domin mu da a wurin masu wankewa muke.
Mm.
Wato waɗansu su sa dauɗa mu wanke.
Mm.
To amma ya ce mu juya abin, mu mu shiga sa dauɗa waɗansu su wanke.
Mm.
To shiga siyasan da na yi domin in nuna wa 'yan uwa cewa ba waɗansu ba ne za su yi wannan, mu ma za mu iya mu yi.
Na'am.
Kuma yau na kare, na kare, na kare, to ya zama na in zan tafi in ga wani a baya yana bi na.
Shi ma da na kama hannunsa in ce to kai ma ka zauna a nan a ci gaba da tafiya haka.
A kasancewar farkon magananka ka yi magana cewar wannan abin da kake ɗin saboda al'ummanka da sauransu.
Na'am.
Jama'a suna jin mu. Yanzu tun da yake ka yi wannan, waɗanne irin nasarori ko ci gaba ko kuma neman ci gaba kake so ka samu a cikin hanyar siyasan da ka kutsa kanka yanzu?
Eh, neman ci gaba ban ce akwai wani abu da muke so ba, komai a wurin Allah yake. Amma abin da na samu ina cikin siyasa, alhamdulillah.
Masha Allah.
Na gode wa Allah. Domin yau mutum zai gashe ni ma yana girmama ni ba kaman jiya ba. Yau zan iya in tashi in je in ga wani minista da girman da nake da shi kuma ya tare ni. Na je har America so nawa da sunan akan maganar siyasa.
akan maganar Na'am.
Na je Faransa so nawa taro akan maganar siyasa. Na je ba so nawa. Ba ƙasan da ban je ba, na je ƙasashe masu yawa akan wannan siyasa domin neman gobe a ce ai musulmai kaza ko musulmi kaza ga abin da ya yi. Mu ma ko kuma matasan bayan mu su ce ai wane yayi, dole mu ma yanzu mu ma gara mu yi ƙoƙari mu kai kaman shi. Mu kai kaman shi ko da ba ma nan za su yi burin su kai inda na kai. Kuma alhamdulillah in dai za su yi burin haka, na gode wa Allah.
Waɗansu ƙungiyoyi da ka buɗe ne ko kuma gidauniyoyi na taimakawa kai wajen ɗabbaka wannan 'yan uwanka a Hausawa a wannan gari?
Eh, ban buɗe wani ƙungiyoyi ba, sai dai ni ina cikin ƙungiyoyi da yawa. Domin ƙungiyoyi ne suka zo suka neme ni. Ina cikin su da yawa. Ba abin nan ba. To amma a yanzu tafiyan da ake yi, in kana cikin ƙungiyoyi da yawa, yanzu ka san Hausawa sun ɓaci. Sai a ce wannan maye ne. Ai ƙungiyar nan ƙungiyar maita ne yana ciki. Ƙungiyar nan ƙungiyar, ba su san cewa kuma mutum na ciki saboda neman halal kuma kare bayansa ba ne, ko kuma kare 'yan uwa ko kuma kare ƙabilarsa.
Haka. Saboda haka kake, wato akwai wani ba ka buɗe wata gidauniya na taimakawa kamar ko marayu Hausawa ko kuma marasa galihu, wato marasa ƙarfi? Ba ka yi wannan ba?
A'a, ban buɗe ba. Ka san muna ƙauye. Muna ƙauye,
Ko da a ƙauyen ne ai ba za a rasa irin wannan gidauniya, ko da yake ka ce kana biya wa yara makaranta da sauransu. To amma akwai ɗan gidauniya da ake so irin na koyar da aiki saboda mutum ya dogara da kansa. Ko dai akwai irin wannan tunanin nan gaba?
Akwai irin wannan tunanin gaba, amma ba yanzu ba. Wataƙila zuwa nan da shekara mai zuwa. Kamar da ka faɗan gaskiya ne. Gaskiya ne. Yau ya fi wata 6 ina tunanin zancen gidan marayu a nan Banga.
Na'am.
To amma sai muka zauna da sarki mun yi magana, muka ce, shi na tambaya marayun ma guda nawa ne? In muka buɗe gidan marayu kuma musulmai kaɗai za mu ɗauka ko da arna? To duk wannan muna waɗannan tunani. To amma waɗansu ƙungiyar da suke nan da suke waɗannan taimako, muna zuwa muna muna kai nasu.
Kuna kai naku
Kaga kamar yanzu ni ne shugaban masu haddan Kur'ani a Mungo nan.
Na'am.
A Mungo gaba ɗaya. A wancan shekara mun je Douala, place ɗaya muka samu, mun samu mutum ɗaya ya ci. To amma wannan shekara muna ta ƙoƙari, muna réunion daga Melong, Nkongsamba, Bare har zuwa Souza. Kowane wata muna réunion kuma muna sa makarantu suna ta, yara na ta karatu, suna ta hadda. To kaga wannan ma ci gaba ne. Domin yau yara suka yi hadda, suka yi hadda, muka je muka ce a Douala, kaga za a ce Mungo ta yi gaba.
To a ranka daɗe, kar mu yi tuya da mu manta da albasa.
Insha Allah.
Ka san idan aka ce akwai namiji, to dole a samu ɓangaren mata.
Insha Allah.
Wane ƙoƙari ake yi wa iyaye mata ko ƙannenmu ko kuma matanmu mata, domin shugaba Paul Biya a cikin jawabinsa da ya yi na murnar shiga wannan sabuwar shekara, ya yi kira ga ɓangaren mata da kuma matasa wajen ganin cewa za a jera da su. Ku ne 'yan siyasa. Shin mata kuna ba su haƙƙinsu daidai yadda ya kamata, musamman Hausawa, ko kuma akwai dai matsala ta Na'am.
To ni yi maka tambaya tukun mana. Wani hakki kake tambaya?
In na ce hakki, wato ka san su ma suna da nasu ɓangaren a siyasa, suna nasu ɓangaren a guraben ayyuka.
Na'am.
Kuma suna nasu ɓangaren ta yadda za a yi a koyar da su waɗansu sana'o'i na hannu domin riƙe kansu da kansu, saboda yanzu lokaci ne da kai yake buɗe, mata suna buƙatan taimako da yawa.
Ba wai a rufe su a gida suna zaune kawai su yi mana tuwo da miya kawai shikenan shine aikinsu ba. Yara mata ya kamata a ce ana ba su ilimi da wannan horarwa. Kuna da wannan tunani a cikin harkokin siyasa?
Ana tunani domin yanzu haka ina son buɗe wurin, na buɗe ma wurin kwamfuta.
Na'am. Eh.
Na buɗe, ina da shi. Ina da shi kuma na ce daga sukul nan ya ƙare, yara mata da suke son su koya a banza za a koyar da su.
Na'am.
Za a koyar da su kuma in sun gama koyo za a ba su takardar cewa sun iya. Domin wannan wurin na riga na buɗe shi insha Allah. To amma eh, albishir ake wa mata, eh wannan yauwa matasa, mata matasa.
Wato wannan albishir ake wa mata kenan a Banga cewan eh, matasa.
Amma matan aure ba ni da iko a kansu.
Eh. A'a, matan aure ba tilas ba ne, amma idan mazan su suka bari ba matsala.
Yauwa. Eh. Idan maza suka bari babu matsala.
Yawwa, amma in ka kula mata suna da gudunmawar da suke bayarwa a rayuwa. Yanzu ma kusan suna so su kere maza wajen tausayi da kuma taimakawa da irin abubuwan da suka koya ko riƙe kamfani da sauransu. Za ga mata suna ƙoƙari a wannan wajen. Ya kamata a ce ranka ya daɗe kun yi ƙoƙari kun buɗe wannan ɓangarorin saboda ba wa mata, yara mata aikin yi, ba wai kawai yarinya ta yi karatu yanda za ta taimaka, domin mace tana matsayin makaranta ne game da iyalai, 'ya'yanta. Mu maza mukan fita mu tafi aiki. Ba amma za ka ga mace ce take zama ta karantar da su wannan, ta karantar da su wannan, kai sai dai ka kawo abin da za a rayu gobe.
Haka ne.
Bai ka ga cewa ya kamata a ce matan an dubi an ba su wannan hakkunan nasu ba?
Wannan haka ne, to amma ni na ɗauka ta wace fannin daban.
Na'am.
Waɗanda ba su da maza, mazansu sun mutu ko kuma aurensu ya mutu.
Na'am.
To maganan su ni nake ƙoƙarin yi yanzu.
Na'am.
Domin yau in mace mijinta ya mutu ko kuma ta aurenta ya ƙare, tana da matsalan samun wani miji na wani aure tunda matan sun yi yawa.
An bar mata. Eh. Mm. Mm.
To irinsu nake son in samu wuri in killace su a koya musu aikin ƙera da sabulu da su eau de javel nan da su sauran abubuwa.
Yawwa. Yawwa.
Wannan ina cikin, ina son avant le 8 mars za a koya musu wannan.
Eh. To madalla, kaga irin waɗannan ana yi, ba za mu samu mata, 'ya'yan matanmu su lalace ba.
Insha Allah. Eh.
Za mu samu suna dogaro da kansu kuma aikin da aka sa gaba. Mu gaskiya na ji daɗin wannan maganar da ka ce da ka faɗa yanzu. Za mu koma ta wani ɓangare ranka ya daɗe. Ɓangaren da nake so mu koma shine ya maganar al'adun gargajiya na Malam Bahaushe. Kuna tunawa da wannan?
Abu ne mai wuya.
Ko me yasa?
An ce in wanda ya bar gida, gida ma ya bar shi.
Mm.
Asalin tushenmu kamar da na yi magana da President ɗazu, ai ya je har Najeriya ya yi wani bidiyo da ya taɓa ni sosai.
Mm. Haka.
To amma ka ga yau tushenmu muna sakewa.
Mm.
Yanzu ka zaunar da Bahaushe ɗaya ka yi ce ya maka Hausa tsantsan minti 10 zai ba.
Mm.
Shi ya ɗauko ɗan Faransa ya saka, ko ya ɗauko ɗan Pidgin ya saka, ko Ingilishi ya saka.
Mm. Ko ya ɗauko Ingilishi ya saka. Mm.
Ba zai Hausa tsantsan kamar da kake yin nan ba. Me yasa? Domin ba a zaune, ba a zauna inda ake Hausan sosai ba.
Haka.
Don haka al'ada shi sa Bakandamiya na gode muku ma da kuka zo, kuma na gode muku da aka yi, da aka ƙera wannan, aka buɗe wannan da sunan Bakandamiya domin zai tayar da mu.
Mm. Tasha da suna Bakandamiya. Haka.
Zai tayar da mu daga baccin da muka yi.
Madalla.
Kuma mu dawo da gargajiyanmu na jiya.
Mm.
In ma ba mu iya ba mu ko mu je Najeriya, mu je mu gani, mu auro wannan abin, mu zo mu sa ko da ƙaramin sa ne a nan, wataƙila zai dawo.
Mm. Mm. Mm.
Amma na gode domin a Bakandamiya ta yi wani, akwai wani taro Journée Internationale Hausa da aka yi.
Eh.
Na gani a Benin, na ganta a Najeriya, na gani a Ghana, na gani a Yaounde nan ma an yi kaɗan.
Haka. Haka ne. Mm. Haka ne, a Douala ma an yi.
To a Douala ma an yi. To alhamdulillah an so mu tashi kaɗan kaɗan.
Mm.
To irin waɗannan za mu ɗauko ma muna kawowa ƙauye, ko da yake Hausawan ba su da yawa, amma a hakan ko da za mu ɗauko waɗansu Hausawan a birni ne su zo su ƙara mana ƙarfi a nan domin a ga al'adunmu a nan zai yi mana amfani.
Mm. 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 Madalla. Ɓangaren sana'a na Malam Bahaushe. Ka san Malam Bahaushe akwai abin da yake da shi kamar mu ɗauki misali maƙeri, wanzami, mahauci ko in ce mahauta, sannan da kiwo.
Na. Maƙeri. Mm. Wanzami. Mm.
A nan garin Banga akwai irin waɗannan mutane?
Bon, haka ne alhamdulillah.
Na'am. Ka san kiwo fa abin da annabawa suka yi ne.
Eh.
Saboda haka ashe ya yi kyau.
Yauwa ni ina kiwo. Ka gane ko? To ai amma waɗannan 'yan ƙananan abubuwan suna nan ana yi.
Tun da kana yi ai ana yi.
Ana yin shi amma ba a ganinsa. Ba za su kuma al'adan Bahaushe ba ne.
Mm.
Za a gani kamar neman kuɗi ake yi, alhali al'ada ne sosai.
Mm.
Kuma ya dole ne yanzu duk inda Bahaushe yake, wallahi wallahi inda Bahaushe yake kai ya saki al'adarsa.
Na malam Bahaushe. Mm.
Domin yau Garfawa da shi suka fi mu.
Ah.
Duk inda suke, ko da a nan za su zo su yi wani kukan mutuwa, wallahi shi sun yi al'adansu.
Mm. Mm.
Kuna so ba kwa so, za ku zauna she kun bi she kun she sun gama.
Mm.
To mu ma mu dawo da shi. Kamar ƙauye nan mu samo ko doki ranar sallah a sa wa doki kaya, ko haya ne she mu yi.
Mm. Mm. Eh.
Sarki ya sa kaya a riƙo shi a zo har filin idi, a dawo da yamma kuma a yi ɗan wasa.
Mm.
Al'ada ne na Bahaushe.
To ai wannan ranka ya daɗe, kai ne wanda zaka tada wannan tunda kai ɗan siyasa ne kuma a masarauta kake. Ko?
To alhamdulillahi za mu yi, za mu don za mu ga abin da za mu yi, za mu bi kuma waɗanda za su taya su dafa mana baya, domin ni kaɗai ba zan iya ba.
Ya kamata. To madalla, sai kuma ta ɓangaren ka na siyasa.
Insha Allah. Na'am.
Wani alaƙa kake da shi da 'yan siyasa na ƙasar Kamaru, musamman Hausawa, tun da yanzu in ana maganan wanda suke riƙe da madafun iko na kujerun siyasa, dole da a yi maganan Muhammad Awal na garin Banga.
Na'am. Na'am.
Wani alaƙa ke shi da sauran takwarorinka waɗanda su Hausawa da kuma wanda ba Hausawan ba a wannan ƙasa ta Kamaru?
Mm. Eh, wato siyasa ba gaba ba ne. Siyasa ka zo ne abin da ni nake bai yi maka ba.
Mm.
Ko da mai kyau ne kai bai yi maka ba, domin kai naka ne yake da kyau.
Mm.
To amma zaman da nake da su bani da matsala da kowa. Bani da matsala da kowa. Kaga kaman na je Garwa taro, an ɗauke ni daga nan a cikin su mayar nan.
Mm. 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 Mm.
Na je na yi sati ɗaya can. Ina karantar da su waɗansu abubuwan da ba su sani ba a zancen zama, a zancen mayar ne.
Mm. Mm.
Na yi wurin sati. Kuma zam duk inda na zauna daga mayar su ƙauye ƙauyen Garwan nan duk tare muke.
Mm.
Har suka rako ni da aeroport na dawo muka zauna da su.
Na.
Ga su dai ba 'yan ƙungiyar siyasa na ba ne, su ma ƙungiya daban daban ne.
Mm. Amma dai ku duka a ƙarƙashin gwamnati kuke.
Amma mun zauna kuma muna hira da su kowane lokaci, muna sanja abubuwa domin menene? Domin ƙasa ya gaba.
Yanzu ranka ya daɗe, tun da yake a cikin masu riƙe da wannan kujerun na shugabannin ƙananan hukumomi, kana da ɗaya daga cikin wanda har kana ka samu hurumin karantar da waɗansu. Me kake fatan zamantowa nan gaba ka sake haye wata kujera ta fi ƙarfin wannan ta ɓangaren siyasa?
Eh, duk mai rai mai buri ne.
Mm.
Duk wanda ya cire tsammani daga rahaman Allah ya kafurta.
Mm. Allah.
Don haka in dai kana raye, ka sa kanka a cewa wuri kaza nake so in Allah ya yarda.
Mm.
Don Allah ya amsa kuma wallahi ba wanda ya isa ya hana ka zuwa wurin.
Sai ka je.
To kaga mu aka ce kana nan mataimakin mayor, me kake son ka zama?
Mm.
Kana son ka zama mayor.
Mm.
Don haka in ka ce wa Allah ni shekarar nan ina so in zama mayor, kai roƙo, kai roƙo, Allah kuma ya amsa maka.
Mm.
Ai kaga musulmai sun tashi gaba ke ɗaya.
Ba mai zai hana.
Yanzu maganar da nake maka, ai wancan shekara akwai wani musulmi da ya zo yana son a bashi wani kwangila nan.
Mm. Mm.
Ai sun ƙi jinsa, shi ya zo wurina. Na ce kana so? Ya ce kana so. Na ce to ba laifi. Shi na riƙe hannunsa muka je wurin babbar.
Mm.
Na ce wannan nawa ne, ku bashi. Aka bashi. Jiya yana nan na yi sayin ƙarshen takardansa ya je an bashi, ya gama aikin ma zai ɗauki kuɗinsa.
Mm.
To kaga kuma yana wani kasuwan a Suza abin nan a Jibon Bari.
Mm.
Ya yi sun ƙi biyan shi, zai zo ya same ni, na kira can. Na ce wannan don Allah ku biya shi. Ya ce to ya ji, ya je aka biya shi. To kaga irin waɗannan ake so. Naka na wuri in ka je ka kai kuka ya samu ya biya maka bukatanka. Don haka burin kowa ya samu ya je ko kai kan inda kake zaunen nan.
Mm.
Kana son a ce wannan gidan talabijin nan kai naka ne, kuɗinka ne da shi ka buɗe, kana zaune ne kana cin AC, she abin da ya shigo kawai.
Mm.
Kowa na son haka.
To madalla, kuma ta wani ɓangare kai shugaban wannan ƙungiya ce ta Bakandamiya ta ƙasar Kamaru.
Na'am. Na'am.
Wani kira za ka yi wa al'umma, musamman shugabanni da na wannan ƙungiya da kuma takwarorinku, wajen ganin cewa an kama wannan ƙungiya da hannu biyu kuma ana ɗabbaka al'ada irin na Malam Bahaushe?
Eh, wato mutane na nan daban daban.
Waɗansu na yin waɗansu abubuwa domin a ga an ci gaba. Shi bai neman wani abu. Wani kuma in ya shigo, burinsa wata ɗaya biyu a ce ya samu kaza. Bakandamiya da muka kawo Banganan tana tafiya sosai, na haɗa kan mata da maza da yara, kowa ana abin na tafiya sosai. Akwai kusan shekara ba mai cin riban komai, sai da ana ɗan zuba kuɗi. In makaranta ya zo mu sayi ɗan kaye mu rarraba wa yara. Sai kowa jikinsa ya fara Mutuwa.
mutuwa.
Ne ƙoƙari, ne ƙoƙari, abu ya tafi. Shi na saura kurun akan Bakandamiya. Amma abin da nake son in kira 'yan uwa gabaki ɗaya, a dawo cikin Bakandamiya, domin shine al'adarmu.
A canza sabon tunani.
Shine haskenmu. In muka shigo Bakandamiya, akwai abubuwa da yawa da ba mu sani game da mu ba, da Hausawa ba. Amma muka dawo cikin Bakandamiya za mu gani. Yau Ali Salihu shine président national. Na je congrès wurin su biyu. Amma kun ga ai har yau ba ce an sanja shi ba, domin a aikin da yake tafiya, yanda yake tafiya, yanda ake so ya tafi ne. Ban sani ba, ni haka nake gani. Amma watakila waɗansu suna da matsala da shi. To amma in dai da matsala da shi, suna ganin cewa bai tafiya da kyau, a samu a sanja, a kawo wani sabon jini a saka, shi ma watakila zai kawo nashi Tunanin da abin nan, abin ya tafi.
tunani.
Kaga yau gashi kun yi creation Bakandamiya. Dole ne ƙungiyar Bakandamiya ta ɗauki, ta dafa hannu sosai akan wannan gidan television domin ta yaɗu. Hausa Bakwai ta yaɗu. Daga Afrique Media aka soma, aka zo Hausa Bakwai, yau ana Bakandamiya. Bakandamiya Hausa Tsantsan ne.
Daga DBS. Daga DBS.
Daga GBS, yau na gode. Hausa tsantsan ne. In ba mu dafa wa Bakandamiya baya ba, wallahi asara namu ne. Domin yau 'yan arewa suna da nasu gidan television. Kuma Fulatanci ake yi. In na saka maka nan za ka gani yanzu.
Na sani.
Kuma suna jin daɗinsa. To me yasa mu ba za mu yi ba? Me yasa Hausawa mu muke baya, baya, baya a ko ina? Ko mun zama gobe za mu tafi, gobe za mu tafi, ba ruwanmu da wani tariya. Kuma a gobe za mu tafi, haka muka zauna yau shekaru 100 da wani abu. Don haka mu riƙe hannu da hannu, mu dafa wa Bakandamiya baya.
To madalla, mun zo ƙarshen wannan shirin. Ba sani kuka da wanda zaka aika wa gaisuwa da godiya.
Godiya ta musamman ga shugaba Ali Salihu.
Na Bakandamiya.
Na biyunsa ɗan uwa aboki Alhaji Aminu Zimako. Na uku ga président a gefe na. Su ne Bakandamiya.
Mai anguwan Marobiya.
Yawwa, mai anguwan Marobiya. Na huɗu kuma shugaban sarkin musulmai na Banga da kuma duk 'yan uwa musulmai gabaki ɗaya. Ina yi musu godiya, godiya da fatan alheri, da kuma duk abin da muka ɗauka muka yi niyya a kai, mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a. Kaga bayan ni shugaban kamar da ka faɗa, kaga kuma ni liman ne a babban masallacin nan.
To fa.
Kaga duk girma ne Allah ya bani. Don haka duk abin da za mu yi, mu gode wa Allah. In yara sun taso, mu dafa musu baya. In wani ya kawo kuka, mu dafa masa baya, mu taimaka wa musulmai, domin yau mu ne, gobe ba mu ba ne.
Insha Allah.
Kuma Allah ya ba mu ladan abin da muke gabaki ɗaya.
Amin.
Masha Allah.
Masu kallo sauraron mu, mun zo ƙarshen tattaunawar da muka yi da Alhaji Muhammad Awal, mataimaki a ƙaramar hukumar Banga, sannan ɗaya daga cikin manyan limamai a wannan gari na Banga, kuma shugaban jam'iyya ƙungiyar nan ta Bakandamiya ta ƙasar Kamaru, wadda ke kare martaba na Hausawa a wannan ƙasa na Kamaru. Ta yaɗu ta ko'ina a wannan ƙasa da ma sassan duniya baki ɗaya. Kuma insha Allah, a nan gaba idan muka samu dama, za mu sake dawowa domin mu sake tattaunawa da kai akan waɗansu maudu'i daban-daban in Allah ya so yarda.
Insha Allah.
Da wayan nake sallama da kuma na godiya ta musamman ga wanda ya mana jagora, shine Alhaji Muhammad Bala, wanda ya kawo mu wannan gari na Banga, kuma ya yi mana sallama ga shi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, kuma ya karɓe mu hannu biyu. Saboda haka muna miƙa godiya, muna fata matasa za su yi koyi da hali na gari a irin na waɗannan, na Malam Bahaushe a ko'ina yake a duniya. Kuma muna fata kowa Zai ƙoƙari na jajircewa, domin sai an jajirce ake zama wani abu, ake zama abin koyi. In ba a jajirce ba, ba za a yi komai ba. Kun ga dai siyasa, ilimi, duk wani ɓangare da ka ɗauka sai ka jajirce, sai an wahala. Saboda haka muna yi kowa fatan alkhairi. Ni Muhammad Awal Garba da na jagoranci wannan shiri daga wannan talabijin mai albarka na Bakandamiya TV, hasken al'umma, nake da ku mu zama lafiya, sai kuma wani jiko idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.